Trump ya ce ya samu tabbacin cewa Iran ta amince ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Malaysia ta yi kakkausar suka ga ƙin saka bakin manyan ƙasashe kan takaddamar cinikin makamai a tsakaninta da Norway. Kusan mutane 100,000 za su hallara birnin Paris na Faransa domin gudanar da bikin lashe kofin zakarun Turai da PSG ta yi. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Iran ta ba da tabbacin ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, lamarin da ke zama ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ke jayo saɓani a tattaunawar da ake yi a tsakanin Washington da Tehran domin kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. A kwanakin baya-bayan nan dai alamu sun nuna cewa ƙasashen biyu na ƙara kusantar cimma yarjejeniya. Sai dai jaridar New York Times ta ruwaito cewa a ranar Asabar, Shugaba Trump ya sake tsaurara wasu sharuɗan da ke cikin tayin da ya miƙa wa Iran tare da aika mata sabon kundin yarjejeniyar. Jaridar ba ta yi cikakken bayani kan sauye-sauyen da aka yi ba, amma shafin labarai na Axios ya ce Trump na son Amurka ta ɗauki matsayi mai tsauri kan wasu batutuwa da yake ganin suna da mahimmanci, musamman ma makomar kayan aikin nukiliyar Iran. Haka zalika, a wata hirarsa da Fox News ta watsa a jiya, Trump ya ce ya samu tabbacin cewa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, ko dai ta hanyar kerawa ko kuma saye daga wata ƙasa. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa a Lahadin nan ta sake faɗaɗa farmakin da ta ƙaddamar ta ƙasa a Lebanon, lamarin da ya sha suka daga Firaministan Lebanon ɗin Nawaf Salam. A cikin wani saƙo da ta wallafa a shafin X, rundunar sojin ta Isra'ila ta ce ta faɗaɗa hare-harenta kan wuraren da take zargin na Hezbollah ne a arewacin kogin Litani, sannan kuma tana ci gaba da faɗaɗa farmakinta zuwa wasu yankuna. A wani jawabi da ya yi ta kafar talabijin a jiya Asabar, Firaministan Lebanon Nawaf Salam ya ce wannan manufa da tsari da Isra'ila ke a kai na lalata ƙasar Lebanon ba za su samar mata da tsaro ko kwanciyar hankali ba. Sai dai ya jaddada goyon bayansa ga ci gaba da tattaunawa, yana mai cewa ita ce hanya mafi sauƙi ga Isra'ila da Lebanon, yayin da ake sa ran wakilan ƙasashen biyu za su sake ganawa a Washington a ranakun 2 da 3 ga watan Yuni. Sojojin Amurka sun kai wani sabon hari a ranar Asabar kan wani ƙaramin jirgin ruwa da suke zargin yana da alaƙa da masu safarar miyagun ƙwayoyi a tekun Pacific, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane biyu. A cikin wani saƙo da ta wallafa a shafin X, rundunar sojin ta Amurka da ke kula da yankin Latin Amurka da yankin Caribbean ta ce jirgin ruwan da ta kai wa hari na kan hanyar da masu safarar miyagun ƙwayoyi suka cika yawan bi a gabashin tekun Pacific. Kana kuma jirgin na da alaƙa da masu aikata haramtattun ayyuka. Bisa ƙididdigar kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, bayan wannan hari na jiya Asabar, adadin yawan mutanen da sojojin Amurka suka kashe ya tashi a mutum 200 tun bayan da gwamnatin Donald Trump ta ƙaddamar da wannan aiki na yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi a watan Satumban bara. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Malaysia ta yi kakkausar suka tare da bayyana rashin jin daɗinta kan abin da ta kira gum da baki da manyan ƙasashen duniya suka yi bayan da Norway ta soke yarjejeniyar da suka kulla na aikewa ƙasar da ke gabashin Asiya da wani tsarin makamai masu linzami na jiragen ruwan yaƙi. Ministan tsaron Malaysia Mohammed Khaled Nordin ya bayyana cewa babu wata ƙasa da ta nuna damuwa game da wannan mataki da bai dace ba da Norway ta ɗauka. Sannan ya kuma soki abin da ya bayyana a matsayin nuna bambanci wajen aiwatar da dokokin ƙasa da ƙasa a tsakanin ƙasashe masu tasowa da kuma manyan ƙasashe da ruwansu ya isa wanka. Matakin da Norway ta ɗauka na janye lasisin fitar da wannan tsarin makamai ya haifar da takun saƙa na diplomasiya a tsakaninta da Malaysia a makonnin baya-bayan nan. Sai dai gwamnatin Norway ta ce soke yarjejeniyar na da nasaba da ƙa'idojin ƙasar na fitar da kayan tsaro zuwa ƙetare, tare kuma da bayyana nadamarta kan yadda matakin ya fusata Malaysiyar. Ana sa ran kusan mutane 100,000 za su hallara birnin Paris na Faransa da yammacin wannan rana ta Lahadi domin gudanar da bikin lashe kofin zakarun Turai na UEFA Champions League karo na biyu a jere da ƙungiyar PSG, wato Paris Saint-Germain, ta yi. A cewar sanarwar da hukumomin gunduma ta 15 ta Paris suka fitar, Za a gudanar da faretin murnar ne a filin Champ de Mars kusa da husumiyar wato Eiffel Tour ko kuma Tour Eiffel. Tawagar PSG dai ta samu wannan nasara ta kare kambunta na kofin zakarun Turai wanda ta ɗauka a karan farko cikin tarihinta a kakar wasannin bara ne, bayan doke Arsenal ta Ingila a wasan ƙarshe da aka buga a birnin Budapest a maraicen jiya Asabar. Bayan gumurzu na mintuna 120 da kuma ƙarin lokaci, ƙungiyoyin biyu sun tashi wasa 1-1, sai da aka tafi bugun daga kai sai mai tsaron gida ne PSG ta yi nasara da ci 4-3, lamarin da ya katse mafarkin tawagar ta Arsenal. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron zango na gaba.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran, za a ji cewar ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ya amince da Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027. Yau ta ce ranar yaƙi da shan taba sigari a duniya. Za mu je Nijar mu ji yadda batun yake. Gwamnatin Zimbabwe kuma na shirin mayarwa fararen fata 'yan ƙasashen waje da gonaki 67 da aka ƙwace aka baiwa baƙar fata. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. Inda a ƙarshen taron da ya gudanar a birnin Abuja a ƙarshen mako, wani ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP ya amince da Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar na shekara ta 2027, bayan uwar jam'iyyar ta tsayar ɗan takararta. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton.
Ɗaruruwa na magoya bayan jam'iyyar PDP ta adawa kenan wajen bikin ƙaddamar da tsohon shugaban tarayyar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan a matsayin ɗan takara na zaɓen shugaban ƙasa a shekarar baɗi. Duk da cewa dai taron ya samu cikashi daga farkon fari sakamakon jibge motoci da jami'an 'yan sanda. Limaman lemar dai sun ta maza kuma sauya zauren taron tare da tabbatar da tsohon shugaban a matsayin ɗan takararsu a yan zaɓen na baɗi. Wakilai sama da 3,000 ne dai suka shiga cikin taron da ke zaman sabon na yunkurin sake taro jam'iyyar daga suma lokaci mai nisa. Kuma ra'ayi ya zo kusan iri guda tsakanin 'yan jam'iyyar bisa amincewa da takarar da ke da ƙoƙarin aikin sako cikin gidan na wadata. Abdulhafiz da ɗan jam'iyyar ne da ya zo daga Lagos.
Jonathan ya yi wani aiki ko mu son Lagos muna son shi. And ka son Lagos non indigene suna son Jonathan. Jonathan wallahi sai yi mana.
Kuma gashi Tinubu ɗan Lagos ne, za ku zaɓi Jonathan kuma Tinubu kenan?
Yes, dama Jonathan haka suka yi abun ga abun Tinubu yake yi a Lagos sai ya kawo national one party state, one party bai so opposition.
In har Lagos suna faɗin sai malafa, can ma a jihar Borno inda batun tsaro ya sanadiyya ta kujera ta tsohon shugaban. Daga dukkan alamu Jonathan ɗin yana da magoya baya. Usman Mustapha dai na zaman shugaban matasan PDP a jihar Borno.
APC abin da suke a kasan nan ba a zo a yi siyasa ba ne, a zo a nuna fin ƙarfi ne opposition su danna su. Insha Allah Jonathan zai takara in Allah yadda insha Allah.
Shi ya faɗa muku da bakinsa zai takara?
Kwarai kuwa, sha da bakinsa. A nan gurin ya siya form ya cika ya yi submitting.
To sai dai kuma an kammala taron ba tare da kiya ta tsohon shugaban a zauren taron ba. A wani abin da ke ci gaba da ɗora aya ta tambaya bisa sahihanci da takarar da ke kama da fatalwar yara. Kabiru Tanimu Turaki dai na zaman shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma jagoran Jonathan ɗin har Mahadi.
Ka taɓa jin inda ya fito ya ce wannan abin da ake ba da saninsa ba ne? Ka kalli mutanen da suka taru suke wannan abu. Akwai manyan mutane da tijawa na Najeriya kamar tsohon shugaban majalisar dattijawa ta Najeriya, manya-manyan 'yan siyasa da suke riƙe mukamai daban-daban. Ai ba za su zo a ce su zauna suna wasa wasa da sunan tsohon shugaban ƙasar Najeriya in ba da gaske ba ne.
To amma zuwa yaushe ne za a ga fuska da bakin Jonathan na cewa na tsaya takara kuma na neman wannan kujera?
Kwarai da gaske za a gani. Ai har yanzu nan ba a kai matakin da za mu tura sunan shi zuwa hukumar zaɓe ba. Idan muka zo muka aika sunan shi zuwa hukumar zaɓe bai ci a'a ba, satilli aka san ba shakka za a zo a fara kamfen.
Yau ta Jonathan dai ta kai ga samar da 'yan takara guda biyu cikin gidan PDP yanzu haka. Bayan da tun da farkon fari ɓangaren Wike ya tsare Sanata Sandy Onor bisa neman zama na shugaban ƙasa a nasa ɓangaren. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A Najeriya, masu zama a gidajen haya a yankin arewa maso gabashi Na cikin damuwa da matsin lamba saboda yadda farashin gidajen haya ke karuwa a birane da ƙananan garuruwa a daidai lokacin da jama'a ke fama da tsadar rayuwa da wasu manufofin gwamnatin suka haifar. Wakilinmu Alamin Suleiman ya aiko mana da ƙarin bayani.
A manyan birane irin Maiduguri da Damaturu da Gombe, farashin haya na ɗakuna biyu da a baya ke zama 150,000 zuwa 200,000 yanzu ya kai kusan naira 800,000 ko fiye a shekara, inda aka samu ƙarin fiye da kashi 60 cikin 100 idan aka kwatanta da bara. Masu zama a gidajen hayan sun yi korafin cewa yanayin da suke ciki irin na aljannar waina ne, sama zafi ƙasa zafi, ganin yadda ake tsawwala musu kuɗi ga kuma yadda suke fama da tsadar rayuwa da ɗaukar ɗawainiyar yara zuwa makaranta da tsadar sufuri da makamashi. Malam Mamman Umar Kiɗa, wani da ke zaune a gidan haya a Maiduguri, ya min bayanin halin da suke ciki.
Wallahi gidan haya ya zama bala'i, ya zama abin da ya zama. Kuma gashi yanayin samun yau da gobe ba karuwa yake ba. Ga abinci tsada, school fees tsada, abu samun ka baya karuwa, gidan haya kuma kullum sake karuwa yake, ga wuta tsada. Ɗaki ɗaya ina wallahi ka sami gida daga 500,000, 600,000 har zuwa su miliyan ana magana. So talaka ya zai da kanshi ne a wannan kasan?
Haka wannan yanayi yake a jihohin Gombe da Yobe, inda tsadar gidajen hayan ke tilasta mutane zama a unguwannin bayan gari waɗanda gidajen ke da sauƙi in aka kamanta da cikin gari. Sai dai kuma mazauna irin waɗannan unguwanni na fuskantar barazana na sace-sace da sauran ayyukan ɓata gari, ga kuma kashe kuɗaɗe masu yawa wajen sufuri zuwa wajen aiki ko biyan buƙata a cikin gari. Masu gidajen hayan na cewa ba su da laifi wajen tashin farashin gidajen hayan, kamar yadda Alhaji Murtala Bakoji, wani mai gidan haya a Gombe, ya shaida min.
Kayan gini ya yi tsada yanzu. Kwano falle ɗaya da zan gyara mutum ɗaki ɗaya da yake ciki, in ka ji kuɗinsa ba ƙanƙanin kuɗi ba ne, da siminti da kuɗin mai gyara. In masai ya cika, sai a zo a ga mai gida, shi zai kwashe. Idan magudanar ruwa ta cika, mai gida za a kira ya gyara. Su ma su dinga la'akari da abubuwan da muke ciki mana.
Masana da masharhanta kamar Malam Husaini Garba Sawaba sun danganta wannan hauhawar farashin da matsalolin tsaro da suka haifar da ƙarancin gidaje da tsadar rayuwa, inda farashin siminti da sauran kayayyakin gini suka tashi, lamarin da ke hana yin sabbin gine-gine.
Mu a birnin Maiduguri, abin da ya fara katsa da haya wannan rigingimu na Boko Haram, wanda kowa ya taso daga inda yake yana neman tudun mun tsira. To cikin birnin Maiduguri ya zama tudun mun tsira ga wanda Allah tsira da su daga ƙauyukansu ko daga wasu yankuna na cikin garin. Na biyu kuma ga tsadar rayuwa, abin da kake siya da ya linka. Yanzu kamar siminti da ana ɗaukan shi a naira 3,000, 4,000, 5,000, yanzu ya zama 10,000. Ga road, ga kayan gini, to shi ma ya kawo masu gidajen haya sun ƙara kuɗaɗen haya.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum na ganin ya kamata gwamnati ta shiga cikin wannan lamari. Wannan yasa na tambayi Barista Mu'azu Sa'idu Kumu, wani masanin shari'a da kare haƙƙin bani Adama, kan yiwuwar samar da doka da za ta ƙayyade farashin kuɗaɗen gidajen haya, sai ya ce.
Majalisa tana da constitutional power ta yi doka, amma kuma exception din shine ita ma majalisan kuma ba za ta yi dokan da ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ba.
Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Yau 31 ga watan Mayu rana ce da Hukumar Lafiya ta Duniya OMS ko WHO ta ware domin yaƙi da shan taba sigari. Ranar wadda hukumar ta yi kirarinta tun a shekara ta 1987. A bana takenta shine dabarun yaƙi da shan tabar sigari ta hanyar wayar da kawunan matasa. Wakilinmu na Damagaram a Nijar, Laurana Malam Hami, ya duba mana yadda ake fafutukar yaƙi da shan sigarin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Taba babbar barazana ce ga muhallinmu, ganin yadda tabar ke hallaka mutane sama da miliyan 8 duk shekara a faɗin duniya, a cewar OMS da ke zaman asusun kula da lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk kuma da gargaɗin da jami'an lafiya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke yi, bai hana jama'a zuƙar tabar ba. Wannan malamin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana matsayin tabar da dalilan da ke sa shi zuƙar tabar akai-akai.
Ni a wuni sai sha fake guda ma a kaɗan. In ni barci na walka ma yana kunna, amma kuma kore na ɓaci inda ni kunna ta nakan samu wani nishaɗi yakan zo mu kuma dangana ma kwata-kwata da abin da ya waru.
A cewar Dr. Bashir Yahaya Ibrahim, mashaya tabar ba sa la'akari da illolin da ke tattare da shan tabar.
Yana sa kansa na baki, kuma yana sa da shi ya ɓaci ya ringa zub da jini. Cikin kashi 85 cikin 100 yana haddasa kansa na huhu, kuma yawanci duk wasu ƙananan cutoci ma na huhu da suke zawa duka taba tana sa shi. Yawan shan taba yana da hatsarin mutum ya kamu da babban tarin wannan.
Ko kuma ruwa ya ringa taruwa a cikin huhu. Sai yana da illa a cikin jikin mutane.
A ƙoƙarin rage ta'ammali da sigarin, hukumar lafiya ta tilasta kamfanonin taba sigari da su saka hotunan lahanin da tabar ke yi ga mashaya sigarin a jikin kwalayenta. To ko waɗannan hotuna na jikin kwalayen jama'a ba sa la'akari da su ne? Sai wannan malamin ya amsa da cewar.
In ka duba hoton taba da yawa wadda gwamnati ta yarda a shigo da ita, za ga hoton makogoro ya bare ko ga wani baki ya ciyu. To mutane sai suka fasa amfani da kwalin, kallon shi ba bisa yi. Kai mai sigari, samu na aleda.
A irin wannan rana dai ana samun ra'ayoyi mabambanta a tsakanin masu busa sigarin.
Sigari ni a gare ni kawai sarkawa ce, babu wani abun da zai kara ni, babu wani jin daɗin rayuwa da ake kurum ban jin komi.
Kai malami, kana shan taba sigari?
Ni wani ke shan taba. Wallahi yanzu kawai in ba na sha tawa bane jin daɗi. To su kaɗe ita kaɗe nake sha.
Daga takara muka fara. A nan dai jihon banza kashe kurciya. Duk dai abin da zan yi a yanzu haka, in dai ya shafi ƙwaƙwalwa za ta yi aiki. Ina buƙatar in ɗan busa sannan in komo hayyaci na.
To ko wasu hanyoyi da shawarwari likitoci ke iya bayarwa ga mashaya sigarin a zaman mafita a wannan rana? Har ila yau ga Dr. Bashir Yahaya Ibrahim.
In ana iya ƙara mata kuɗi, yana iya sawa mutane su rage sha. In zaka tsaye da a kwatanta maka, kaka tsaye da lokaci guda, tunda kwakwalwarka in ta saba da abin ka tsaye da lokaci guda, zaka shiga wani yanayi daban. Misali, in kana shan taba 10, ya a ce ka maido a wuni biyu, ka ƙara rage biyu, har ya kai lokacin da zaka tsaye da kwata-kwata.
Ba ga maza kaɗai illolin sigarin ke iya yin tasiri ga lafiyarsu ba, hatta ga mata, musamman masu juna biyu da abin da suke ɗauke da shi, matsalar ta wuce misali. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar.
Gwamnatin Zimbabwe na shirin mayarwa fararen fata 'yan ƙasashen waje da gonaki 67 da aka ƙwace bayan gyaran fuska da aka yi wa dokar mallakar filayen noma da aka yi a shekara ta 2000 a ƙarƙashin shugaba Robert Mugabe. Sai dai manoma baƙar fata da yawa na ganin cewar an yaudare su. Muhammad Awal Balarabe ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Gwamnatin Zimbabwe ta ce babu gudu babu ja da baya a yunkurin da ta yi na mayarwa fararen fata izinin mallakar gonaki, matakin da zai shafi 'yan ƙasar Jamus da Switzerland da Netherlands har ma dai da Denmark. Wannan yana nufin cewa za a bai wa manoma farar fata sama da 400 a Zimbabwe damar sayen tsaffin gonakinsu da aka ƙwace a zamanin mulkin Robert Mugabe, waɗanda aka danƙa su ga baƙar fata na ƙasar. Kafofin watsa labaran Zimbabwe sun ruwaito cewa shugaba Emmerson Mnangagwa na da niyyar biyan diyya ta dala miliyan 144 ga manoma na ƙasashen waje da aka ƙwace wa gonaki a baya. Daga cikin dalilan da suka sa Zimbabwe lashe amanta game da filayen noma mallakar farar fata, har da kariya da gonaki 67 ke da shi a ƙarƙashin yarjejeniyar saka hannun jari daga ƙasashen waje, lamarin da ke nuna cewa bai kamata a ƙwace su ba tare da biyan diyya ba. Bugu da ƙari ma dai, ƙwace kadarori da aka yi a wancan lokaci ya haifar da takunkumi na ƙasashen duniya akan Zimbabwe, don haka ne gwamnati ke neman maslaha da abokan hulɗa na ƙasashen yamma. Amma dai a yayin da Zimbabwe ke ƙoƙarin inganta dangantaka da 'yan kasuwa masu zuba jari na ƙasashen yamma, 'yan ƙasar na fama da ƙarancin abinci. Ta yaya kenan gwamnatin Zimbabwe za ta iya mayar da gonaki ga manoman ƙasashen waje kuma ta kare 'yan ƙasarta da za su iya rasa abin dogaro don samun kuɗin shiga? David Drury, wani lauya da ke birnin Harare, ya ce ba za a taɓa magance wani muhimmin ɓangare na yarjejeniyar zuba jari tsakanin Zimbabwe da waɗannan ƙasashe ba, sai an taɓo batun tsarin mallakar gonaki a gargajiyance.
I think the starting point is that we need in place a document or an act Parliament sets out specific terms
Ya ce, ina ganin cewa abin da za a fara a yanzu shine samar da dokar majalisar dokoki da za ta shimfiɗa sharuɗa da ƙa'idoji don ba da damar daidaita ƙa'idojin mallakar filaye na gargajiya da dokokin duniya, amma bisa la'akari da tarihi. Ana buƙatar bayyana waɗannan cikakkun bayanai don a san inda aka dosa a game da manoma da ke zaune a Zimbabwe da kuma samun tabbaci daga mahangar ƙasa da ƙasa dangane da kare hakkinsu na tsarin mallakar ƙasa.
with regard to people being confident that their rights to security of tenure and title will be protected.
Gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Robert Mugabe ce ta yi gyaran fuska ga tsarin mallakar filaye, inda ta ƙwace kimanin gonakin fararen fata 4,000 tare da raba su ga manoma baƙaƙen fata da abokan siyasa, ciki har da ministoci. Burin da aka sa a gaba dai shine kawar da rashin adalci a rabon filaye da ya samu asali daga zamanin mulkin mallaka na Burtaniya. Sai dai wannan manufa ta haifar da takunkumi daga ko'ina cikin duniya, wanda hakan ya ƙara ta'azzara matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Walter Chambanti, mai bincike a cibiyar nazarin noma ta Sam Moyo ta Afirka, ya ce dalilin gwamnati na dawo da filaye a bayyane yake.
One of the major policy positions of the current government has been around.
Ya ce ɗaya daga cikin manyan manufofin gwamnati na yanzu shine ɗaukan matakai ko ƙara tsuke ɗamara don jawo hankalin masu zuba jari kai tsaye na ƙasashen waje da